Ita wannan, amma an fahimci tambayar ta ku tukunna.
Na'am.
Me ta yi komai daga abubuwan ibada ba? To kaga in dai bata ci abinci ba, kawai ta sha wahala ne.
Na'am.
La ta sha wahala ne. Kila Allah ya bata lada, amma dai ba Ramadan kan. Kusan Allah nan ka bar shi da bayinsa kawai. In dai ka yi dan shi, shi kuma zai duba ka sai ma wani abin da baka tsammani.
Ƙwarai da gaske.
Eh, amma dai azumi kai in a shari'ance ne azumi bai yi ba. Dama da kawai tunda ta san kwanakin al'adarta sun ƙare, da daddaren in ta samu dama ta yi wanka, in kuma babu ruwan ɗumi da za ta yi wanka, kawai sai ta yi sahur a matsayin ita kawai tana azumi, ba ma shakku jini ya tafi kawai. To in gari ya waye kawai, in jini ya zo ya karya azumi, in jini bai zo babu komai, ita ci gaba da uzurinta kawai. Amma kun ga ai in jini ya zo muka ce ba tana nan tana sa tsammani da kokwanto zai zo ko ba zai zo ba. An fahimta? Wannan shine. Yanzu misali irin ranakun nan da aka yi ta saɓani wannan karan, ko wasu an ba da labari cewa Saudiya ta gani, su ma su ɗau azumi, ko suka ɗau azuminsu. Wasu kuma ranar duk ba su ɗau azumi ba. An fahimta? Rana ta gaba ma ai ba a ga watan ba, ko ba haka ba ne? Ba a ga watan ba. Sai dai idan har mutum lissafinsa ya cika a wannan lokacin sai ya ɗauka. In kuma shi lissafinsa bai cika ba, sai ya bari rana ta uku. An fahimta? Ranar da har sai ya ga watan, tunda watan yake buƙatar gani. Ya ba laifi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa haka ɗin. Kuma masu cewa wai wata wai ranar ganin farko ba a kallon sa, ƙarya suke. Wa ya faɗa? Annabin shi ya ce ana kallo. In ana kallo, annabin zai ce ba a kallo, annabi zai ce ku neme shi? Ana gani. Don haka in lissafinsa ya cika sai ya ɗauka. To misali nake so in bayar, a ce sai ya zama wannan ranar da rana ta biyun nan ana cewa an ga wata, ba wanda ya ga wata, sai ce to ni dai bari na ɗau azumi. An fahimta? Rana ta biyu kenan zan ɗau azumi. Shi zai ɗau azumi da niyyar idan Allah ya sa daga baya ya samu labari da rana cewa eh, watan Ramadan aka gani, ma'ana wani yanki ko su jama'a sun gani, shi kenan ya ɗau azumi yana azumi. In kuma ba inda suka gani, to shi yana yin azumin nafila. To wannan idan mutum ya yi azumi da wannan sigar, kawai ya kame bakinsa ne, amma ba Ramadan ɗin ba nafila, saboda ba bai ɗauki ƙwaya ɗaya cewa shi yake yi ba. An fahimta? Saboda ya ce in Ramadan ne ya kama to Ramadan yake, in kuma Ramadan bai kama ba azumin nafila yake. Ita wannan ba buƙata, ba azumi ko ɗaya. Shi bai yi nafilar ba, kuma shi bai yi Ramadan ɗin ba. Eh, kawai dai ya rufe bakinsa bai ci komai ba. Amma da a ce mutum zai ɗau azumi, to in za ka ɗauka ana so ka ɗauka da niyya ne kai tsaye. Yanzu kamar yadda ranar farkon nan, kun ga ai a Najeriya dai ba inda aka ga wata, a Nijar ma ba inda aka gani. Sarkin musulmi dai ba a san daga ina aka gano masa ba, ya ce wa jama'a a ɗau azumi, kuma an yadda an ɗau azumi. To kaga tunda an yadda an ɗauka, shi kenan magana ta ƙare. Kowa ya yi azumi da zummar Ramadan yake, Ramadan yake yi, saboda ya gani da ganin sarkin musulmi. Amma an dai da idansa ne ba wanda ya gani, ko ba haka ba Malam Nasir? Ko ka gani? An dai ce a Saudiya an gani, ko wannan na Facebook da ake saba hosting a media a ce gashi nan, to an gani. Su wakili ma su ne mutanen fada, an kira su duk daga fada an ce su sanar an gani, ko ba haka ba? Amma alan guro bayan sun kace masa a wani gari aka gani, yana ce gidan sarki sun faɗa. Alan guro, ko dai an gani a wani gida? Yau wasiran sarki da sun ce a ce an ga azumi, a ce an ga wata a ɗauka, ko? To wannan shi ne. To kun ga in mutum zai ɗau azumi, shi ana so ya ɗauka da niyya ɗaya ne yanke, ba a ɗaukan azumi da niyyar kokwanto. Ƙila Ramadan ne, ƙila ba Ramadan ba, kar ka fara. Kawai ji a ranka Ramadan kake. In kuma baka yi nutsu ba, to kar ka ɗauka kawai.
Na'am.
Sai dai za ka iya kame baki. Me ma'anar kamun baki? Mutane fa da yawa suna faɗar kamun bakin nan ba san shi ba fa. Ma'anar kamun baki shine ba za ka tashi ka yi sahur ba. Kamun baki ba a sahur. An fahimta? Ba a yi wa kamun baki sahur. Za ka sha baccinka, ba wani sahur. Idan gari ya waye, ba za ka ci abinci ba, ba za ka sha abin sha ba. Za ka ci gaba da bincikar jama'a, don Allah ne an ga wata a ko'i. Ka ci gaba da buga waya. In baka ji inda aka ga wata ba daga nan har zuwa 12 rana, ba idda ka samu labari an ga wata, kai a irin fahimtar ka ta masu kallon wata, to sai ka ci abincinka. An fahimta? In kuma ka samu labarin an gani, tabbas da yaƙini ka samu labarin wanda suka faɗa ka yadda, to ba za ka ci abinci ba har zuwa dare. Wannan shi ake kira da kamun baki ba. Amma ya kuka ga yadda mutane suke yi? Sai a buga sahur, mutum ya tashi ya wayi gari, maimakon ya ce ina azumin nafila, sai ya ce a kamun baki nake.
Kuma ya hukuncin sai yake?
Ya hukuncinsa?
Wanda ya yi sahur.
Ban ji ba.
Wanda ya yi sahur a kamun bakin, ya hukuncin?
A'a, wanda ya ai baka gane maganar ba. Wato tsarin ne mutane ba su sani ba. Su masu yin cewa su yi sahur su yi komai, su wayi gari su ce suna kamun bakin nan, azumin nafila suke yi. Amma su a faɗarsu, saboda ba su san ma'anar kamun baki ɗin a Larabce ko a Hausan ba, nafila suke yi, amma su kira shi da kamun baki. Don haka za a ba su ladan sun yi nafila. An fahimta? Za a ba su ladan sun yi nafila. Ai sun yi sahur, to ai azumi suka ɗauka kenan. Mun gane? A gane kamun baki mun ce babu ruwansa da sahur shi. Wannan shi ne. Allah ya taimake mu. Na'am.